Kashi na 19.
Wannan wani irin bala'i ne haka? Eh, fi sabilillahi, ba aikin fari ba na baki, eh, ba abincin da mutum zai ci, ba asibitin da marasa lafiya za su je, eh, kullum aljihun mutum a bushe babu ko sisi a cikinsa, eh, wai kuma a haka sai a ba mu haba dan Allah fi sabilillahi sai mutum ya biya naira 20 zai ɗibi ruwa a famfo. Wani irin abu ne wannan dan Allah dan Annabi?
Hamza, kan ma ka kai ta da nisa.
Na'am.
A cikin wannan rugun tsamin ina za ka samu 20 da za ka biya ka ɗibi ruwa?
Ah, to abin nan Jamilu, ka tambaye ni, su za a tambaya ai.
Ita fa gwamnatin nan fa ta tsama hannunta daga kanmu. Ba ruwanta da mu, ko mu rayu, ko kan mu rayu, ko mu ci, ko kan mu ci, ba ruwanta. Kai, bari ka jinga maka, wallahi ta mamanta da mu.
Jamilu, ba haka ba ne, ba fa laifin gwamnati ba ne, ba kuma ta manta da mu ba.
To shikenan.
Ta san da zaman mu a nan gurin, ta kuma san muna rayuwa a nan gurin, saboda ta san da mu wa'anda ta ba mu abin nan din kula da mu ne suke cutar mu. In ba haka ba, eh, fi sabilillahi, ya za a ce naira 20 da take gagaran mu a ce wai ita za a ringa jefa mana, a ce wai sai mun mallake ta kafin za mu iba ruwa? Haba da Allah.
Shikenan, to na yadda. Amma ka sani, saboda ba kunya ba tsoron Allah, ita kanta gwamnatin ta ce ma ba ta da lokacin mu. Wai har shugabannin gidajen nan suke cewa wai zaman kanmu ma muke yi.
Yi?
Kai, Hamza, ka manta ran nan abin da 'yan labai Kamilu ma wai yake faɗa?
Ina jin ka.
Cewa ya fa mu gode Allah saboda wai gwamnati ta ba mu makwanci.
Ka san wani abu ne Jamilu? Gaskiya ba zan iya ci gaba da zama a gurin nan ban da ko sisi ba. Gaskiya ban da ko sisi ba kuma abinci, gaskiya ba zan iya zama ba.
A?
Gwara da yallaɓai Kamilu ya ce kowa na da damar fita ya nemi aikinsa. Kaga ya ba mu dama.
Yauwa, to yanzu ka zo, na ji daɗin wannan maganar. Amma ni ka san matsalata?
A'a.
Ya zan kula da babata da ƙanwata a wannan gurin?
Ban gane abin da kake faɗa ba. Ya za ka yi da su kamar ya?
Ha, ya ina ma maganan babata da ƙanwata kuma kana gaya mun kai haba Hamza. Wannan wani irin magana ne wannan? Haba da Allah.
Ke banza ne wallahi. Eh, ba da wasa nake maka ba. Ai ban gane abin da kake nufi ba ne, shi yasa ka na tambaya ai.
Yauwa, to yanzu ka zo gurin. Tunda abun haka ne, ni yanzu zan tashi in fita neman aiki.
Ah, tun yanzu?
A? Ta. Ina ganin yunwa ta fara kashe mutane a gidan nan? Kai, Hamza, ba fa maganan wasa ba fa ni nake na gaya ai maka ba fa. Yanzu bari in tambaye ka, tsakaninka da Allah, yaushe rabon da a dafa abinci a gidan nan a ba mu?
Ina jin ka. An daɗe.
Yaushe rabon da a kawo tallafin abinci a gidan nan?
Gaskiya an daɗe.
Duk wanda ka gani a cikin nan, duk wanda ka gani a cikin gidan nan, a cikin yunwa fa yake.
Ah, wannan haka ne gaskiya.
To ka gani? Ba shi da wata wadatacciyar lafiya da zai kai kanshi asibiti domin neman fa magani. To kuma shikenan Hamza, sai in zauna ga babata ga ƙanwata yunwa ta kashe mu? A ba kai ina wallahi neman aiki zan tafi.
Na ji, amma yanzu Jamilu wani aiki za ka nema?
Yauwa, yanzu ka tambaya. In na fita duk aikin da na samu wallahi zan yi.
No. Aha.
Ka ga dai na farko, ni ba zan yi sata ba, ba zan yi yankan kai ba.
Eh. To.
Amma duk aikin da na samu ko mun wahalarsa in dai halak ne wallahi ni zan yi. Saboda in ji ɗan canji a jihuna yadda zan zo in ɗan kula da babata da ƙanwata. Ha?
A nan gurin?
Ha? To.
Wurin da kullum da ka san an yi yaƙi haka yake? A nan kake sa ran ka samu aikin da za ka yi? Da za ka taimaka wa ‘yan uwanka? Da za ka ɗauki shawarata, da sai in ce ka bari kawai sai komai ya lafa, sai komai ya lafa mu koma garinmu mu nemi abinci a can. Shi ne kawai.
Lalle ne. Kai ɗin kana tabbacin cewa za a maida mu ƙauyenmu kenan?
Za mu koma mana. Gwamnati ta kawo motocin da za a mayar da mu ƙauyukan mu ai.
Hamza kenan. Ita gwamnatin ce ta faɗa maka cewa za ta kawo motoci a maida mu ƙauyenmu?
Ƙwarai kuwa, don na ji da kunne na.
To shikenan, tunda kai ka yarda da wannan maganar, za a kawo motoci a maida kai ƙauyenku sai ka zauna a nan. Amma ni dai kam wallahi ba zan zauna ba, zan fita neman aiki.
Jamilu, sai nanatawa kake wai za ka nemi aiki.
Na?
Wai ina ka sani da za ka nemi aiki? Dan Allah ina tambaye ka, ina ka sani da za ka nemi aiki? Wa ya san ka da zai baka aiki? Shin ma in tambaye ka, idan yanzu aka tambaye ka aka ce maka daga ina ka fito? Sai ka ce daga ƙauyen Jali ne? Saboda tashin hankali ne yasa ka baro shi? Ya kake tunanin za su kalle ka?
Hamza kenan. Idan na yi tambayan ma laifi ne? Ko kana nufin cewa ba za a bani aikin ba ne? Kai?
Wallahi ka kiyaye kanka. Idan ka faɗa musu wallahi za su iya maka shegen duka su kashe ka. Za ma iya zargin irin mutanen garin nan ne ku wayanda 'yan ta'adda masu tada zaune tsaye. Dubi kayan jikinka ba.
Hamza kenan. Ni ina ganin ma ka gane? Gara ma a rabu da kai. Domin idan na biya taka to ina ganin ni ma zan iya canza shawara. Saboda haka kawai gara in je in san abin da zan yi, in Allah ya kai mu gobe in fita neman aiki.
Oh, abin da ka faɗa kenan?
Ƙwarai kuwa.
Kana ganin shawarar da na baka ba ita ba ce?
Ina. Alaikum salam.
Yusuf.
Ah, kai Yusuf.
A sai kuna nan Hamza?
Wallahi muna nan.
Ikon Allah, sannunku da hutawa.
Yawwa, sannu da zuwa.
Madalla, madalla. Kai, ni fa gaskiya ba ku sani ba. A radun Allah na fuskanci wani abu a garin nan.
Menene?
Mutanen nan fa a radun Allah so suke kawai su kore mu daga ƙauyenmu. Kawai so suke su kore mu wallahi.
To Yusuf, ai sun gama koran mu. Kawai mutum ya nemi yadda zai yi ya koma ƙauyensu ba tare da wata wata ba. Ba abin da mutum zai yi ya zauna ya jira a sansanin nan. To me za ka jira bayan ba komai, ba kuɗi, ba abinci?
To saboda Allah Hamza, yanzu hi ƙauyen da kike ta magana idan mun koma ɗin me za mu yi? Na ga dai a ƙauyen ma ba wata uwa da za mu je mu tsinana a radu.
Ka ji Yusuf ɗin nan fa.
Ƙwarai kuwa.
Mu koma ƙauyen mu rungumi noma mana da muka saba yi tun iyaye da kakanni. Ko ba komai za mu fi ƙarfin abin da za mu ci. Gona ta na nan, in na faɗa maka aikin kai, in na koma gona ta aiki zan ringa yi gadan-gadan. A ɗan ƙaramin lokaci zan tara abinci mai yawa da wannan bala'in da ya addabe mu a wannan abin nan ɗin, ba kuɗi ba abinci. Na tabbata in su suka kama ni ba za su bar ni da yunwa ba. In na koma ƙauyen mu ba za su bar ni da yunwa ba wallahi.
Wallahi Hamza ke dai ban san sakare ke ba wallahi sai yau. Haba do Allah.
Na ji. Ko ma me za ku kira ni ku kira ni, amma gaskiya na faɗa. Bari in gaya muku, akwai wasu mutane da suka kama a ƙauyenmu. Ɗaya daga cikin waɗanda sojojin suka kuɓutar ne yake ba mu labari, ya ce don wahala sun wahala a dajin da aka kai su, amma fa ba maganar zama da yunwa. Ya ce abinci suke ba su sai sun ci sun ƙoshi. To ka gaya min mu me muke banda mu wuni da yunwa?
Lallai kam.
Oh, me yasa lokacin da suka zo ƙauyen ainaku, ai guduwa kai sai ka dawo sansanin da babu abinci. Saboda kai matsalar ka abinci ne, da ka tsaya wannan mana. In ya so in sun tafi can sai ka ci abinci a wadace ko?
A to.
A'a, ni fa baka fahimce ni ba ne, Jamilu. Abin da ya sa na gudo.
Haka ne mana.
Za ka ji mana, abin da ya sa na gudo, yadda suke kama mutanen ne ya bani tsoro, shi ya sa na gudu.
A sai kina da hankali.
Oh.
Yo ko na gidai. Yo da ki tsaya mana a radun Allah da yanzu kina barzahu.
Wallahi ga mai.
Ƙwarai kuwa.
A,
saboda ki tsaya ki gani ai.
A, ba wani zo magana saboda abinci.
Jamilu, kin ga rabu da Hamza do Allah.
Oh, kai ma?
Hamza kwata-kwata bata san abin da yake damunta ba a rayuwa. Yanzu kin gane? Wai yaya za a yi ne? Ni fa a radun Allah zaman gurin nan fa ya fara isa na.
Oh.
Wallahi ƙwarai kuwa.
To, abin da na daɗe ina gaya ma Hamza kenan ya kasa ganewa. To bari ka ji in gaya maka. Ni gaskiya gobe in Allah ya kai mu zan fita neman aiki. Ba zan iya zama a wajen nan mahaifiyata da ƙanwata suna fama da yunwa ba.
A sai?
Dole in fita. A?
To ga hanya.
To ku zauna nan.
To ai kuwa lallai ni ma fa da ke za mu tafi tare.
Au.
Dan a radun Allah ni fa ba zan iya zama ina gani duk lokaci kai, ni fa bari ki ji in gaya miki Jamilu. Wallahi duk lokacin da na kalli matata da ɗana, sai in ji wani daɗi ya baibaye ni.
To ka gani ko?
Wallahi tallahi da Allah ya sa haɗarin ƙauyenmu nan bai ritsa da su ba. Allah ne ma fa kawai ya kiyaye abin ba zai faru da mu ba. Wallahi tallahi muka tafi bikin auren ƙanwar matata a shan ƙauyenmu. A daren da muke dawowa wannan tsiyar ta faru.
To, Allah ya taimake ku.
Na tabbata ha in ba don mun tafi wannan bikin ba, wallahi da yanzu wannan abun da mu ya faru.
A, da yanzu kai ma kana Barzau kawai.
barzau. Ƙwarai kuwa. To saboda Allah fa.
Yawwa Yusuf, har ka tuna mun. Wai lokacin da ka bani labarin bom ya fashe a ƙauyenku, ina ta son in tambaye ka wani abu sai in manta. Me yasa lokacin da matsalan da ya faru da ku baka koma gidan ƙanwar matarka ba? Ka ga da a can kuke da duk wannan abun fa bai faru da ku ba. Eh mana.
Eh, ƙwarai haka ne kam Jamilu.
Ka ji wata magana Jamilu.
Jamilu, kin san babata da babana da kuma ƙanina suna shan gidan, a shan gidan suke a zaune.
Allah sarki.
A can gidan?
Eh, saboda haka a daren da abin ya faru, kina ji na ko?
Eh.
Sai na ce wa babata ta zauna a shan wurin kawai ta kwanta abinta. Ni kuma zan je ƙauyenmu in ga abin da yake faruwa a shan.
Lallai.
Ina isa ƙauyenmu. Hai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru?
Don abun sai dai inna lillahi.
Gaskiya ne.
Allah sarki.
Jamilu. Wallahi ranan ban iya gane ƙauyenmu ba.
Subhanallahi.
Duk masallaci da shoshina da ke cikin ƙauyenmu, wallahi tallahi an yi rugu-rugu da su. Wallahi sai tarun ƙasar gurin kawai kike gani tsibi-tsibi a radu.
Allah sarki.
Ba fa abin da kike gani fa yana fita fa. Diga gida kai, wallahi tun daga gidana ina hango masallacin can da aka rushe. Fili ne kawai kike gani. Ba abun da kike hange a gefe sai wasu sojoji can a tare suna gadin inda ba a rusa ba.
Kai.
Wallahi, to kin ji dalili fa.
Gaskiya kun ji kun kaga abu. Kai.
Kuma fa har yanzu da nake miki wannan zancen, har yanzu ban san halin da matata, kuma fa in gaya miki har yanzu zancen nan da nake miki, ban san halin da babana da babata da kuma ƙanina suke ciki ba.
Allah sarki.
Yanzu haka a mace suke, a raye suke, wallahi ban sani ba.
Allahu
Min kam mi anda aradu.
To amma Yusuf, me yasa kai baka koma ka zauna a gidan surukan naka ba?
Yo, ai ba ku sani ba. Da na koma da niyyar in ɗauko matata, sai na samu mutanen ƙauyen gaba ɗaya suna guduwa.
Su ma?
Jin wai an kai hari ƙauyenmu, su ma kawai sai suka fita suka fara gudu, suna tunanin kar abun da aka yi mana su ma a yi musu.
Sarki.
Ye, wallahi sai gudu suke ta yi kawai mutanen ƙauyen.
Su ma ƙauyen su kusa da naku yake kenan?
Ƙwarai kuwa, kin san ai suna maƙwabtaka da mu ne ai.
Eh, a shi yasa gaskiya za su gudu ai.
Ban yi nisa daga inda na sami wannan labarin ba. Sai na ga wasu daga cikin mutanen ƙauyen suna ta dawowa a guje suna kuka. Duk wanda na tambaya abin da ya faru, wallahi kawai sai ya faɗa mini, kawai sai ya kasa faɗa mini komai.
Sai kuka.
Aiki bari kawai. Sai can in gaya miki sai na hango matata ɗauke ga baki ɗaya fa, in gaya miki gini kasha-kasha a jikinta.
Allah sarki. Kai.
Na yi na yi ma ta gaya min abin da yake faruwa, sai bari take ta yi, ta kasa faɗa mini komai.
Subhanallahi.
Wallahi sai matar da suke tare da ita ce ta faɗa mini cewa lokacin da suke tafiya ne suna guduwa.
Eh, da suke ta guduwa.
A hanyar su da suke ta guduwa. Sai wani ya samu ya tada musu wani ƙaton bom akan hanya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai, ina gaya miki fa a taƙaice. Wallahi ina gaya miki sai kawai muka kama hanya da matana muka dawo. To 'yan ƙato da goron da ke garin ma yanzu haka su ne suka tashi suka zo suka gaya mana cewa maza mu yi sauri mu gudu don ga sunan dawowa. Wallahi shi yasa kika gan mu yanzu a wannan ƙauye.
Tashin hankali.
Abun fa ba daɗi fa.
Amma wannan rayuwa ba ta yi ba.
Gaskiya kam.
Wallahi wannan rayuwa ba ta yi ba.
Wallahi Jamilu, Wallahi Jamilu.
komai a cikin ta.
Ina jin ka, Yusuf.
Shi yasa a kowanne lokaci idan ha na kalli matata da ɗana, wallahi sai in ji wani daɗi. Allah kaɗai ya san irin daɗin da nake ji.
Allah sarki.
Shi yasa ni yanzu na riga da na yanke shawara. Ni ba fa na son abun da fa zai taɓa su ba. Jamilu,
Za ka so ka.
Ina jin ka.
Dole ne ma goben nan in bi ki mu tafi.
A'a.
Tun da dai ha bala'i na yaƙin nan da ake ta yi, tashin hankalin nan bai kashe su ba. To fa babu yadda za a yi in bari yunwa da ƙishirwa ya kashe su. Saboda haka duk inda halaliyata take, wallahi zan je in neme ta in dai ha zan ciyar da su.
Yanzu kai ma za ka ba Jamilun ba ku san ko ina ba ku.
Gaske, ƙwarai da gaske.
To ga hanya nan ai. Ga hanya.
Kai, gaskiya ne dan uwana Yusuf.
Ta.
A Allah kai mu.
Ga hanya, Allah ya kiyaye.
Suda, ya jikinki? A, Karima?
Na'am.
Me kika zo ya nan?
Lafiya lau, likita.
Zuwa na yi gurin ƙawata Suda.
Da kyau, kin kyauta. Haka ya kamata ki. Suda, mamanki ce ta ce kina son ganina. Me ya faru?
Ina maman take?
Tana waje tare da maman Karima. Amma yanzu za ta shigo. Don haka faɗa min abin da ya faru. Ba dai jikin ba ne ko?
Likita, ni na ce Suda ta kira ka, ta faɗa ma abin da ya faru da ni. Ita ma ya faru da ita.
Garin yaya? A ina? Yaushe haka ya faru?
Suda, faɗa wa likita abin da ya faru. Ba shi labari.
Kin ga, kar ki ji tsoro Suda. Buɗe baki ki faɗa min abin da ya faru.
Ni ba abin da ya same ni.
Haba Suda, ki daina jin tsoro. Ba wanda zai faɗa wa cewa ke kika faɗa. Ni ma na faɗa masa komai.
Sun ce fa na faɗa, idan na faɗa za su kore ni da ni da mamana daga nan ko su kashe mu. Ni gaskiya tsoro nake ji.
Kin ga, ba abin da zai faru da ke Suda. Ba abin da zai faru da mahaifiyarki. Sun faɗa ne don su baki tsoro.
Ni na miki alkawari in kika faɗa min ba wanda zai miki wani abu. Ko kusa da ke ba wanda ya isa ya zo. Kin gane? To faɗa min.
Ka tabbata ba wanda zai zo kusa da ni?
Ba wanda zai zo kusa da ke Suda, amma ke ma ina son in kin min alkawarin ba wanda za ki faɗa cewa kin faɗa min wata magana. Kina ji na?
Har mamana ma ba zan faɗa mata ba?
Za ki iya faɗa wa mamanki in kina so. Sai in kira ta ki faɗa a gabanta.
Eh, ni dai gaskiya a kira ta.
Karima.
Na'am.
Kirawo mana maman Suda. Ki ce ni nake kiranta ta zo yanzu.
To likita.
Suda, me yasa kika ƙi yadda ki faɗa min abin da ya faru ne?
Karima ce ta faɗa min. Ta ce in na faɗa ma gaskiya za ka bani maganin da zan sha in samu lafiya. Kuma ta ce ka ce tana da ciki. Ita ma kuma ta ce maka bata san mai cikin ba. Sannan bata san yadda ta yi ta samu cikin ba. Kuma ta faɗa ma masu kiranta da Yallaɓai Kamilu ne da Yallaɓai Usaini da ofisa. Shi ne ta ce idan na faɗa ma ba za ka bari wani ya sake taɓa ni ba, kuma za ka taimaka mana da magani.
Dama Karima ta san abin da ya faru da ke ko ke ce kika faɗa mata?
Ta sani tuntuni, don tun ranar da abin da ya faru sai da na faɗa mata. Da na faɗa mata shine ita ma ta faɗa min abin da ya faru da ita.
Likita, na duba a waje ba ta nan, amma wasu mutane sun ce ita da mamana sun tafi neman inda za su samu ruwa su ɗeba.
To Suda, kin ji mamanki ba ta waje. Za ki faɗa min yanzu ko sai ta dawo?
Eh, zan faɗa ma.
Yawwa Suda, na gode. Kin ga wannan wayar ko? Da ita zan ɗauki duk hirar da za mu yi da ke. Kuma hirar da mu yi da ke, kuma hirar da muka yi da ke, ita zan nuna wa mutanen da za su taimaka mana. Kin fahimta?
Waɗanda za ka sa wa su ji ba za su faɗa wa Yallaɓai Kamilu ko ofisa ne na faɗa ba?
Su ma ba wanda za su faɗa wa. Ai su in suka ji zuwa za su yi su taimaka miki. Ke da Karima da sauran yara masu matsala irin taku. Kar ki ji tsoro, kin ji?
Na riga na gaya miki, ki daina tsoro Suda. Na faɗa miki, ni ma na faɗa masa komai tuntuni. Kuma ya ce akwai mutanen da za su zo su taimaka mana.
To Karima.
Kar ki ɓoye min komai Suda. Ki buɗe baki ki faɗi duk yadda aka yi da kuma mutanen da aka yi hakan da ke. Kin ji Suda? Ci gaba.
Wata rana ne mamana ta aike ni na wanke kwanuka a kusa da famfon burtsatse inda ake ɗiban ruwa. To da na je mutane sun cika a wurin, wasu na wanke kaya, wasu na wanke kwanuka. Ban sami inda zan wanke nawa kwanukan ba. Da na ga haka sai na ɗebi ruwan na koma wani lungu in wanke nawa kwanukan. Ina farawa sai Yallaɓai ofisa ya kira ni, ya ce wai Yallaɓai Kamilu yana kirana. Jin an ce yana kirana sai na ɗauka wankin da nake yi a wurin ne ya sa ya kira ni. Sai na ji tsoro kar in je Yallaɓai Kamilu ya dake ni. Shi ne ofisa ya ce ba laifi ne ba, wai kwanukansa zan wanke wa Usaini. In kuma na ƙi zuwa zai koma ya faɗa masa ina wanke kwanuka inda aka hana wanke-wanke. Da na ji haka, na je na same shi, da na shiga na same shi kamar yadda ofisa ya ce in same shi ɗin.
Suda, da kika shiga ɗakin a rufe yake ko a kulle ko a buɗe?
Ba zan iya tunawa ba. Na san dai da muka je ƙofar ɗakinsa, ofisa ya ce in fara shiga. Da na shiga kuma shi ne ya ce in zauna. Da na ce da shi ba zan zauna ba, mamana za ta neme ni kuma in ba ta gan ni ba za ta yi min faɗa. Yana jin na faɗi haka sai ya ce wai wato na fi jin tsoron mamana da shi kenan. Ni kuma da na ji ya ce haka sai na ƙara tsorata na ce masa a'a.
To maganar kwanukan da za ki wanke masa fa, ya baki ko bai baki ba?
Bai sake maganarsu ba. Bai sake maganarsu daga nan ba ma. Sallamar ofisa ya yi ya rufe ƙofar ofis ɗin. Ina neman in yi kuka na fara cewa zan tafi ya hana ni. Ya ce in zauna a kan gadonsa. Da na ƙi sai ya tura ni kan gadon. Da na dame shi da roƙo.
Sai ya lallashe ni, ya ce kada in damu, duk abin da nake so zai bani. Shi ne ya fara taɓa min jiki.